Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Muradin Zuciya, inda nake karanto muku littafi mai suna Zaina Zain, mallakar Jamila Umar Janab. Dina kuwa a lokacin cikinta yana cikin watansa na 7 ne. Ya yi girma sosai, da yake tana da girman jiki sai kuma ya bi jikinta ta zama wata katuwa. Ganin cikinta ya fara girma ne ya sa Nena ta fara kula da ita sosai, ganin amana ce ita ma a gare su. Dina gaba ɗaya tana cikin damuwa, ganin ko kallo bata ishi Zain ba, har Abba da Umma yanzu tana gaishe su suna amsa mata, amma shi ta lura ko ƙaunar ganinta ma baya so tunda ta zo gidan wajen watanta 4 bai taɓa tako ƙafarsa ɗakin ba, sai dai su haɗu a falo in zai fita ta fito tana wani irin tura ciki tana yamutsa fuska, ita a dole sai ya kalle ta ya kuma tanka ta, amma ko kallo bata ishe shi ba. Inda za ta daina gifta mai a cikin ido da ya fi jin daɗi, domin ya tsani ya ganta ita da cikinta kuma da sunan wai zamansa take, kuma abin da ke cikin nata shine ubansa, ba domin baya son ya ƙara ɓata ma iyayensa rai ba. Da wallahi da tuni tun bayan tafiyar First Love shi ma ya bi ta ya shiga duniya, sai Dina ta nemi kuma wanda za ta yi ma iskancin, amma ta ci darajar masu daraja, shi yasa bai taɓa bi ta kanta ba. Tunaninsa da burinsa na kan Zainarsa da kuma abin da ke cikinta, kuma yana lissafe da cikin, yana kuma tunanin ita ma cikinta ya shiga wata na 7 kenan. Yana fatan Allah ya bayyana mai matarsa ta haihu a gaban idanuwansa, shine fatansa da burinsa. Ɓangaren Zakiya kuwa bata ƙara zuwa gidan Abba wajen Dina ba, domin ta ji haushi, ba ta so plant ɗinsu ya tashi a banza. Amma tana kiran Dina a waya tana kuma bata baki kan cewar da take ta gaji da cikin jikinta da kuma rashin ko in kula da Zan ɗin ke mata. Zakiya sai ta taushe ta da faɗin kar ta damu, sauran kaɗan ta zama mallakin Zan. A lokacin bai isa ba kuma ya iya wulaƙanta ta ba, tunda ta zama matarsa kuma uwar 'ya'yansa. Da ire-iren kalaman ne Zakiya ke tausar Dina da take ƙoƙarin faɗin ta gaji, tana can tana ci gaba da iskancinta. Ita ce tarayya da wancan bin wannan, har kuma a ranta tana tunanin da ya dace da ita, wato namiji kamili wanda bai yi rayuwar bariki ba. Kwamishina ya sake zuwa ya duba Dina har sau biyu. Hajiya Batula ma ta zo ita da Suwalid suka kwana ɗaya suka koma. Game da lafiyar Dina kuma da abin da ke cikinta. Haddir ke zuwa duk wata yana cikin ɗinta, shi ma ɗin har ya gama duba ta da ya yi mata wasu 'yan tambayoyi baya sakar mata fuska. Da ya gama abin da ya kawo shi zai kwashi kayan aikinsa ya fice, shi ma kamar ya tsane ta, amma kuma ba haka ba ne. Haddir ko cikin 'yan uwansa mata baya sakewa da mata, mace ɗaya ce ke sakewa da ita, Zarina, ita ma domin tare suka tashi ne shi yasa. Bayan Hajiya Batula ta koma Kano ne ta samu kwamishina ta bashi shawarar bai kamata a bar Dina ita kaɗai ba, duk da su Nena na ƙoƙari a kanta kuma mutanen arziki ne, ba su riƙe komai a cikin ransu ba, bai kamata haihuwar fari a barta ita kaɗai ba, ko yaya ne ya kamata akwai wani nata a kusa da ita saboda halin rayuwa. Wannan maganar ta shigi kwamishina kuma ya auna ta ya ga gaskiya ne, sai ya kira Hajiya Maimuna Sudan ya tuntuɓe ta kan ko za ta zo ta zauna wajen Dinar har ta haihu. Ta ce daman ita ma Dinar na ranta, shikenan za ta shirya tafiyan zuwa watan gobe. Suka rabu kan zai kira Alhaji Tsoho ya sanar da shi, haka kuwa aka yi. Da ya kira Alhaji Tsoho ya mai bayani, ya ce gaskiya ne ba komai sai ta zo, ai yanzu an zama ɗaya. Kuma Alhaji Tsoho da kansa ya kira Abba ya gaya mai Hajiya Maimuna za ta zo ta zauna da Dina har ta haihu. Bai yi gardama ba domin shi ma ba zai taɓa iya mai Alhaji Tsoho gardama ba. Kowa ya ji sai ya ce sun yi tunani mai kyau, domin fa maganar gaskiya ranar naka sai naka. To a can garin Zaria kuwa rayuwar Zaina a gidan uwar mata wata rayuwa ce mai cike da darussan rayuwa, kuma rayuwa ce da take gudanarwa kamar rayuwar yaya da ƙanwata, domin babu wani buƙatar rayuwa da Farida bata ɗauke mata shi ba. Zaina ba ta da maraici ko kuma wani wahalar rayuwa. Farida za ta fita ta ba da jikinta a bata kuɗi ta zo ta yi ma Zaina da abin da ke cikinta hidima, kuma a ciki har ta ba ma uwar mata nata kasan. Dalilin da yasa ta ƙyale ta ta zauna wajen Faridan kenan. Bayan zuwan Zaina gidan zuwan ta uku, amma bata ƙara maganar Zaina ba tunda Farida tana toshe bakinta da kuɗi. Zaina bata fita ko ina, daga ɗaki sai ɗaki. Bata aikin komai sai dai ta ci ta kwanta, in ta gaji Ta yi kallo. Komai zai faru gidan Farida ta hana ta fita ko da ba ta gidan, sai dai in tana buƙatar gani ta leƙa ta windo. Daga zuwanta gidan zuwa lokacin da take watanta na huɗu a cikin gidan, ta ƙara gogewa da rayuwa sosai. Banda Zuli da Kacaralle ba mai shigowa ɗakin. Farida su ma ɗin ita ta ba su dama, amma bata ba su yarda ba, tunda har tsawon lokacin babu wanda ya san Zaina na da cikin wata 7 a jikinta. Kuma Farida na kai ta awo duk bayan sati 6 a asibitin Almadina. Kuma ba wanda ya san duka siyayyar kayan haihuwa Farida ta gama shi, komai da za a buƙata na kayan jarirai, komai biyu duka ta siya. Tunda an yi mata scanning, likitan ya ce 'yan biyu ne a cikin Zaina, ɗaya mace ɗaya namiji, shi yasa ta tanadi komai, ko gajiya ba ta yi. Zaina sai dai kawai wata rana ta yi ta kallonta tana kuka a cikin ranta, ta ƙare lafiyarta, ta martaba aurenta da abin da ke cikinta, ta gwammace ita ta riƙa fita tana raba ma maza jikinta suna biyanta saboda ita. Tana ji a cikin zuciyarta Farida bata dace da wannan rayuwar ba sam, mace ce saliha mai nagarta. Tana tausaya ma Musbahu domin yayi rashin kamilar mata, haka kuma tana tausaya ma Abba da Mami domin sun yi asarar nagartacciyar ya, haka kuma tana tausaya Hassana da Usaina da Arif domin sun yi rashin uwa ta gari. Haka za ta zauna ta yi kukan tausayin kanta da kuma tausayin Farida, amma ita ba ta da damuwa ko a jikinta. Tun zuwanta gidan Farida bata taɓa kawo wani kartanta a cikin gidan ba saboda ita, daman kuma ita sai dai ta bi ka can waje ku gama abin da za ku yi ka biya ta. Ita karuwancinta ba kamar na Sadu ba ne da kullum 'yan shaye-shaye farkan nasu. Zulu kuma har yau bata rabu da Shafson ba, domin in ta rabu da shi bata da kowa. Ba domin ma Zaina na saka Farida na taimaka mata ba, da ba haka ba Zizi da Jiddo sun dawo. Ranar da suka dawo kuwa fati aka yi a gidan, kwana aka yi kiɗa da rawa, inda sabo ai Zaina ta riga ta fara sabawa. In kwana ya kama Farida a waje, za ta damƙa amanar Zaina hannun Zuli da Kacaralle. Ta sani ko za a haɗa baki da Zuli a cutar da Zaina, ta tabbata Kacaralle ba zai bari. Namiji ne amma yana da amana, kuma Farida ta yarda da shi, shi ma kuma abin da ya saka yake ganin girmanta, abin hannunta bai rufe mata ido ba. Ko nawa ya tambaye ta za ta bashi, ko ma bai tambaye ta ba tana bashi, duk da ta san ko ta fita ba ruwan wata da Zaina, amma gwara ta saka a kular mata da ita. Hatta su Zizi da suka dawo sun ji labarin zaman Zaina a wajen Sholi. Ranar har ɗakin suka shigo suna ƙare mata kallo, sai daga Caralle ya zo ya ce su fita ko kuma ya gaya ma Sholi in ta dawo. Shi yasa suka fita, amma kuma Zizi ta lura da wani abu, bata dai yi magana ba. Shigar su ɗakin lokacin Zaina bata saka hijabi ba, tana cikin manyan dogayen rigunan da Farida ke siya mata. Tana sakawa saboda ɓoye cikinta. Lokacin da take zaune cikin ya turo kuma Zizi ta gani, amma Zuli da Kacaralle babu ruwansu, ba su taɓa lura ba, kawai dai suna tunanin Zaina tana son kayan Larabawa domin ko da yaushe cikin manyan rigunan su take. Wata ranar Asabar tun safe Farida ta shirya ta ce ma Zaina za a zo a ɗauke ta, za ta je Abuja, sai ta yi kwana 3 za ta dawo. Zaina ta fara ƙwalla kamar za ta yi kuka. Farida ta lallashe ta da faɗin kada ta damu, ga Zuli nan za ta dinga taya ta kwana da kula da ita, ga Kacaralle nan ma kada ta damu. Ita dai bata yi magana ba, amma yau tafiyar Farida sai ta ji bata ji daɗi ba, kamar wani abu zai faru, amma tana ji tana gani ta tafi bayan ta bar ma Zuli kuɗi ko za ta buƙaci wani abu. Kwana ɗaya da tafiyar Farida, Subi ta ji labarin a bakin Zuli, ganin ta daina kwana a ɗakin ta sai ɗakin Sholi. Ita kuma Zuli da wauta sai ta ce kwana 3 Sholi za ta yi kafin ta dawo. Subi na jin haka bata yi ƙasa a gwiwa ba, ta kira Shafson ta gaya mai ga wata dama ta samu da zai mori yarinyar nan da Sholi ta mare shi a kanta. Daman tun faruwar abin ya yi alkawarin sai ya ɗau fansa ta hanyar morewa da Zaina. Tun lokacin ya saka Sufi aikin, ya ce zai biya ta 50K in dai ta sama mai wata dama. Ta daɗe tana neman damar bata samu ba, sanin Farida ta kare ko ina, ga kuma Zuli da Kacaralle, amma yau bata da wata damuwa. Kacaralle baya nan, ya tafi Kaduna, uwar mata ta aiko a ɗauke shi. Zuli kuma za ta san yadda za ta yi da ita. Shafson na jin haka ya saki ihun jin daɗi, ya ce in komai ya tabbata zai cika masu kuɗinta, yanzu rabi zai bata. Ta ce ta yarda, suka rabu kanta turo mai akawun lambarta ya tura mata kuɗin. Ita ma ta ce mai zuwa anjima da ya ji kira kawai ya taho gidan. Lokaci yayi da za ta so ta ga yaya Sholi za ta yi in ta dawo daga hajar da take aikin ɓoyewa, wani ya riga ya wanke ta. Za ta so ta ga kuma dama ba tun yau ba ta tsani Sholi, tana buƙatar ganinta cikin ƙunci, ta tsani ci gabanta da kuma finsu da ta yi da komai har da wajen uwar mata. Daga Zuli har Zaina ba su san abin da Subi take kullawa ba. Da yamma Rufi ta gayyato ƙawayenta suka zo tsakar gidan suka saka kiɗa suna ta shaye-shayensu.
Da rawa gidan duk sai ya rikice, shi yasa Zaina na ɗaki ko motsi ba ta yi saboda gidan ya cika maza da mata. Gashi Farida ba ta nan, Zulu ce kuma ita ma ta fice ta barta. Tun tana leƙen su ta windo har ta gaji ta koma ta kwanta. Bayan ta yi sallan magariba, Maltina ta sha kawai ta ji cikinta ya cika, sai ta koma ta kwanta saboda ba ta son hayaniya. Toshe kunnuwanta da filo ta yi saboda kada ta ji ƙarar kiɗan. Da agogo ta yi amfani ta gane lokacin sallar isha, daman da shi take amfani tunda ba ta tunanin akwai masallaci nan kusa. Har ta idar da sallah Zuli bata shigo ba, shi yasa ta shiga toilet ta yi wanka, ta zo ta saka wata doguwar rigar bacci mai igiya. Ta daɗe tsaye tana kallon cikinta da ya girma sosai, amma yana ɓoyewa cikin burma-burman dogayen rigunan da take sakawa. Amma ai duk wanda ya kalle ta ya san ba ita kaɗai ba ne. Ganin ta kumbura ko ina ta cika irin dai na masu ciki, ita har mamaki take. Zulu ko Kacaralle ba su taɓa fahimtar tana da ciki ba, ko ƙila sun gane kawai kallonta suke yi. Ƙaramin hijabinta da take kwana da shi ta saka, ta koma ta kwanta tana tunanin ba za ta iya barci yau a gidan nan ba matuƙar aka ce da kiɗan nan za su kwana. In ba wani ikon Allah ba da shi za su kwana. Ta fara gajiya sai juye-juye kawai take. Sai kuma tunanin gida ya bullo mata, ta fara kewar First Love da su Umma. Hawaye ya cika mata ido, tana dafe da cikinta take faɗin, "Ka yi haƙuri, insha Allahu zan sada ka ko zan sada ku da mahaifinku wata rana. So much miss you, First Love," take faɗa tana share hawayen da suka zubo mata. Ta koma ta rungume filo kawai ta fashe da kuka, kukan kewa da soyayya mai tsanani kan First Love da su Umma. Tana fatan Allah ya ba su juriya akan abin da ta aikata musu. Cikin wannan halin barci ya fara fusgarta, ganin shiru-shiru bata ga shigowar Zulu ba, barcin nata har ya fara nisa, domin a lokacin 10 na dare ya wuce. Subu ta ɗaga labulen ɗakin ta leƙa, ganin hankalin 'yan gidan ya ɗauke yasa ta ƙarasa shiga cikin ɗakin tana kallon Zaina da ta dunƙule tana baccinta. Cikin dariyar nishaɗi Subu ta ce, "Da kyau, komai zai tafi daidai. Na gama da Zuli tunda na bata jus ɗin da na gauraya da maganin bacci, tana can ta bingire ɗakina tana bacci. Yanzu lokacin Shopson ne, bari na kira shi. So sorry Sholi," ta faɗa tana ƙara sakin wata dariya kafin ta fice tana ƙoƙarin fito da wayarta cikin breziyarta. Sai da ta fita ƙofar gidan tunda hayaniyar kiɗa ba zai saka Shafson ya ji ta ba. Tana kiransa ya ɗaga, yana ɗagawa ta ce mai ya zo, komai ya zama daidai. Shi kuma cikin dariyar shaƙiyanci ya ce gashi nan zuwa, daman yana kusa ya gama jiƙa kansa da magungunan maza, so yake da ya zo ya dagargaza yarinyar ya wuce takaici da zafin marin da Sholi ta yi mai gaban mutane. Hankulan Surufi da ƙawayenta duk yana wajen rawa. Shafson ya salalo ya shigo, yana shigowa suka ci karo da Subi. Ta ɗaga mai gira karab akan idon Dizi, sai abin ya bata mamaki, sai ta maida hankalinta kan Shafson, ta ga sadab sadab ya sulala ya faɗa ɗakin Sholi ya kulle ƙofa. Gaban Dizi ya faɗi, ta kalli Subi wacce take ta dariyar mugunta, ta shiga rawa tana yi tana girgiza. Hankalin Dizi sai ya tashi da ta fahimci abin da Subi ke shirin aikatawa. Da farko ta so ta share, sai kuma ta kasa, domin har ga Allah ba za ta so Shafson ya yi ma Zaina wani abu ba, kamar fa amana take ga Farida. Miƙewa ta yi zumbur tana neman Zuli tunda ta san ita Farida ke ba mu amanar Zaina, sai dai bata ganta ba. Waje ta fita neman Kacaralle har gidan abincin uwar mata, aka ce mata yana Kaduna. Sai hankalinta ya tashi, ta rasa yadda za ta yi, sai ta tuna tana da lambar Sholi. Da sauri ta ɗauko wayarta ta lalubo lambar Sholi ta kira ta, wajen kira biyar bata ɗaga ba. Ganin ba mafita sai Dizi ta tura mata saƙo kamar haka: "Sholi, kina ina ne? Ko ina kike ki zo gida yanzu. Subi ta ci amanar ki, ta yi ma Shafson kwangilar yarinyar da ke wajenki. Yanzu na ga ya shiga ɗakin ki ya rufe. Dizi ce." Tana tura mata ta koma cikin gidan da gudu tana raba ido. Hankalinta gaba ɗaya na kan ƙofar ɗakin Sholi, gaba ɗaya ba ta da nutsuwa. Gefe ɗaya kuma tana mamakin ina Zuli ta shiga, ko dai da ita aka haɗa baki za a ci amanar Farida. Bata samu amsar ta ba, shi yasa ta fara zagaye kamar mai rawa, tana kuma kasa kunne cikin ɗakin Sholi ɗin. Abin da yasa ba za ta shiga ba saboda Shafson ya fi ƙarfinta, da ma Kacaralle na nan ne ta san in ta gaya mai shi zai iya shiga, amma ita ba za ta iya da wancan gabjejen ƙaton ba. Zaina na cikin bacci ta ji kamar tana shaƙar wani numfashi mara daɗi. Gefe ɗaya kuma tana jin kamar ana taɓa ta, ana shafa wuyanta zuwa saman kanta, kuma ana ƙoƙarin cire mata ƙaramin hijabin da ke jikinta. Kamar a mafarki ta yi zumbur ta miƙe tana ƙoƙarin tashi, sai ta ji wani kakkausan hannu ya riƙe ta yana neman maida ta kwance. Abin da ya bata mamaki shine ganin wutar ɗakin tana kashe, alhalin kuma ita ta san bata kashe ba. Bata ganin komai sai duhu, ko tafin hannunta bata iya gani, ballantana ta ga wanda ke ƙoƙarin maida ta kwance ya danne ta.
Hankalinta ya tashi, cikin tsoro ta fara ja da baya. Cikin duhun ta ga mutum ya biyo ta, kafin ya yi wani yunƙuri ya riƙe ta. Ta fara mutsu-mutsu tana faɗin, "Waye? Zuli ce? Wayyo Allah na, waye na ce?" Take faɗa tana ƙoƙarin ƙwatar kanta, amma ina, Shafsan ya yi mata riƙo na sosai. Cikin zafin nama ya kama hannayenta ya murɗe duka biyun da ɗayan hannunsa. Ɗayan kuma ya saka hannu ya tuɓe ƙaramin hijabin jikinta haɗe da ribon ɗin da ta daure gashinta. Sai gashin ya watse saman fuskarta. Zaina ta ji numfashinta na ƙoƙarin ɗaukewa ganin yana shinshinar wuyanta, lokaci ɗaya yana shafa wuyanta zuwa ƙirjinta, gashi ya riƙe mata hannuwa, numfashi ma da ƙyar take yin shi. Hankalinta ya ƙara tashi da ta fahimci manufarsa, gashi ba ta iya ganin kowaye yake neman keta mata haddinta ba. Ihu ta kurma lokaci ɗaya da kuka tana faɗin, "Na shiga uku. Dan Allah waye, ko waye ya taimaka kada ya keta min haddi, ni matar aure ce, dan Allah kada ka keta min mutunci na. Dan Allah," take faɗa tana kuka tana ƙoƙarin ƙwatar kanta. Shafsan ya saki wata karuwar dariya yana kallon fuskar Zaina ta cikin duhun ɗakin yana faɗin, "Matar aure, matar aure a gidan karuwai, kuma kike kwana a ɗakin karuwa? Rufe min baki, yau mai ceton naki bata nan, sai na yi yadda na ga dama da ke," yake faɗa yana saka harshensa yana lasan wuyanta. Zaina ta ji muryar ya yi mata kama da wanda ta sani, amma ta rasa gane ko waye. Ga zuciyarta na tashi jin wani wari na fita daga bakinsa da jikinsa, warin wiwi da sigari. Kuka kawai Zainab ta ƙara sakawa tana ihu. Shafsan ya shafo jikinta yana faɗin, "Ki ihunki yadda kike so, na tabbata yau ba mai jinki har sai na gama abin da zan yi da ke." Jin haka ya sa Zainab ta fara ƙoƙarin ƙwatar kanta, suka fara kokawa. Cikin haka ne ya ji ya tokari cikin Zaina, wanda ya sa ta saki ihu tana dafe cikinta. Abin sai ya bama Shafsan mamaki, da sauri ya saka hannu zai ƙara riƙo ta, ta yi saurin zillewa ta dirga daga kan gadon da ƙarfi duk yadda 'ya'yan cikinta ke juyawa alamun an taɓa su. Duhu ne, ba ta ganin ko gabanta, amma ba ta yanke ƙauna ba. Ta fara bin ɗakin tana cin karo da abubuwa, lokaci ɗaya kuma tana toshe bakinta kada ya ji kukanta ya gane inda take. Tana ta lalube ta ci karo da bango, kanta ya ƙume sai ta yi ƙasa ta saki ihu. Shafsan na jin ihunta ya saka hannu a aljihun wandonsa ya lalubo wayarsa ya kunna fitilar wayarsa ya haske fuskar Zaina, wacce ganin ya haska ta ya sa ta miƙe zumbur tana rawar jiki. Shi ya bama cikinta damar ya bayyana. Shafsan da ke kallonta daga sama har ƙasa sai ya saki baki yana kallon ƙaton cikin da Zaina, ido ya ƙwalalo waje kafin ya saki dariya yana faɗin, "Au, daman cikin shege kika yi shine kike wani faɗin ke mata aure ce? Ki ce an daɗe ana morewa, ni ma kuwa ya zama dole na more. Za ma ki fi daɗi tunda kina da ciki ko?" Ya faɗa yana kallon ta. Zaina ta fara ja da baya, tsoro ya cika mata zuciya, gashi ko ta yi ihu ba mai jinta. Kiɗa da hayaniya ya cika gidan. Ta fara ja da baya domin sai yanzu ta fahimci wane ne yake neman keta mata mutuncinta, wato Shafsan ne, kwarton Zuli. Zuciyarta ta fara rawa, daman Zuli ba da zuciya ɗaya ta ɗauke ta ba. Gaskiya Anti Farida ne da ta ce ɗan bariki ba abin yarda ba ne, shi yasa kwata-kwata bata ganta ba, ashe ta san me ta shirya. Ganin yana nufota ya sa ta kai ga bango, hannunta na ƙasa tana laliban abin duka, tunda ba mai ceto sai Allah. Cikin ikon Allah ta ci karo da ƙaramar tukunya saman gas da ruwa a ciki. Sai ta tuna ɗazu Zuli ta saka ruwan zafi, ai bata jira komai ba ta ɗaga tukunyar da ruwan da komai ta wurga ma Shafsan sai saman kansa. Ya saki ihu, wayarsa ta faɗi gefe, shi ma ya duka gefe da kanshi. Ganin haka ya sa Zaina ta nufi ƙofa da ɗan hasken fitilar wayar Shafsan ta samu ta buɗe ƙofa ta fice da gudu. Tana kuka tana faɗin, "Dan Allah ku taimaka min, zai keta min haddina," take faɗa tana kuka tana fita. Suka ci karo da Dizi wacce dama ke zagaye ƙofar ɗakin ta kasa nutsuwa. Ita ta riƙo Zaina ganin kamar bata cikin nutsuwarta. Ihun da Zaina ke yi yasa hankalin Surufi ya dawo kansu. Sai aka kashe kiɗa, dama ga tsakar gidan da hasken ƙwai ana ganin kowa da kowa tunda akwai wuta. Tuni duka hankula ya koma ga Zaina wacce ke tsaye ga ƙaton cikinta gaba, daga ita sai rigar bacci, kanta ba ɗan kwali, duk ta yi wani buzu-buzu da ita. Ta sha kuka bata ma samu zarafin magana ba sai ga Shafsan ya fito dafe da kansa, ruwa duk ya jiƙa shi, kanshi har ya kumbura har da jini. Subi da ke gefe ta zaro ido tana kallon Shafsan da Zaina wacce cikin jikinta ya bama kowa mamaki, har da kuwa ita kanta Dizi ɗin.
Shafsan kuwa da ransa ya gama ɓaci ya nufi Zaina yana faɗin, wallahi baki isa ba, yau sai na more da jikinki, kina wani tsoro kina kyarma, cikin jikinki a ruwa kika sha, ina ce wani kika bama jikin naki yayi yadda ya ga dama da ke, to ni ma yau ko kina so ko baki so sai na ɗanɗani zumarki, alƙawari ne na ɗaukan ma kaina. Ya faɗa cikin tabbatar da maganarsa yana kuma nufar Zaina wacce ta fara ja da baya tana kuka. Subu ta ratso tsakiyar wajen lokaci ɗaya ta saki shewa tana faɗin, a hayye, dama abin da ake ta ɓoye kenan, cikin shege, lalle Sholi ta manta ne uwar mata ba ta barin a haifa mata shege cikin gida, sai dai ta san inda za ta kai ki, amma ba dai nan gidan ba. Zaina na kuka cikin ɓacin rai ta ce, kada ki ƙara kira min da ciki na cikin shege, ciki na ba ɗan shege ba ne, ɗan sunna ne cikakke mai asali. Ta faɗa tana kallon Subi kai tsaye wacce ta saki baki tana kallon Zaina daga sama har ƙasa kafin ta kalli Shafsan tana faɗin, au Allah, to kaji ashe dama tana da baki kake tsaye, ja ta zuwa ɗaki ka je ka aikata mata da hujja. Ta faɗa cikin son zuga shi. Jin haka yasa ya nufi Zainab da ƙarfinsa, sai dai me Dizi ta sha gabansa ta tare Zaina ta dawo bayanta cikin ɗaure fuska ta ce, kada ka ƙaraso Shamsu, yarinyar nan amanar Sholi ne, kuma Subi inda adalci bai kamata a haɗa baki da ke wajen cutar da wannan yarinyar ba, ke baki ma tausayin halin da take ciki, gaskiya ka wuce ka fita ko kuma na kira uwar mata yanzu na faɗa mata. Daga shi har Subi dariya suka saka kafin Subi ta kalli Dizi daga sama har ƙasa tana faɗin, to fa ikon Allah, yau kuma Dizi ke ma kin zama 'yar koran Sholi kenan. Yo Allah na tuba, da kike faɗin adalci a nan gidan uban waye adali? Kowa fa ɗan iskan kansa ne, kuma ita da ta kawo ta gidan ai matsayin haja take, tunda dai kaf 'yan gidan nan zaman karuwai ne, ba wajen zaman mutanen kirki ba ne, saboda haka ko zaki mutu yau sai Shamsu ya more. Allah da na san ke ma kina tare da Zuli da tare zan saka ku bacci. Wani kallo Dizi ke bin Subi da shi kafin ta yi magana Subi ta saka hannu ta ture ta gefe, sai da ta faɗi ta isa ga Zaina ta riƙo hannunta wacce ke zillewa tana kuka ta nufi Shafsan da ita tana faɗin, gata shiga da ita ciki, a cikin ɗakin nake so ka yi mata fata-fata, in Sholi ta dawo ta saka a ƙona ni in ta isa. Shafsan ya yi murmushi ya saka hannu zai riƙe Zaina ya ji karab an riƙe hannunsa, cikin mamaki ya dakata. Lokaci ɗaya da shi da Subi suka kai dubansu kan wanda ya riƙe hannun shi sai da gabansu ya faɗi. Ganin Farida fuskar nan ba fara'a cikin ɓacin rai da kuma nadama yarda da wasu da ta yi a cikin gidan. Ganin yadda Farida ke binta da wani matsiyacin kallo ne yasa bata san sadda ta saki hannun Zaina ma. Ita kuma damar rauninta ya bayyana ta isa ga Farida ta fada jikinta ta fashe da kuka. Farida ta rungume ta tana jifan Shafsan da Subi da wani matsiyacin kallo. Dama tana hanyar dawowa Zaria ta ga saƙon Dizi, kiran ma ta gani kawai bata ɗaga ba ne, baƙuwar lamba ne. Ganin saƙon ya ɗaga mata hankali, dama kuma Alhaji Badamasi ta raka Abuja taro kuma sai ba su kai yawan kwanakin ba tafiya ta kama shi zuwa Legas na tsawon sati 2. Ya ce ta zo ta mai rakiya saboda Zaina ya sa ta ce ba za ta je ba, shi kuma ya ƙyale ta, shine ya haɗa ta da direba ya maido ta Zaria. Bayan sun kai shi ya hau jirgi, lokacin da ta ga saƙon hankalinta ya tashi, ta kira Kacaralle ya ce mata yana Kaduna wajen uwar mata, ba ta da lambar kowa sai ta Zuli, kuma wayarta yana kashe. Ranta ya ɓaci, zuciyarta ta fara zafi tana tafasa, tashin hankalinta kaɗai wani abu kar wani abu mara kyau ya faru da Sadiya, ina za ta saka kanta. Ta fara nadamar barinta hannun Zuli domin tana tunanin da haɗin bakin Zuli komai ya faru. Daman suna gab da shigowa Zaria ne nan ta ce ma direban ya saki mota ana jiranta a gida. Nan da nan kuwa ya saki motar sai ga sun iso, ta shigo gidan ma ba wanda ya sani. Duk tana tsaye aka yi diramar Dizi da Subi bata yi mamaki ba, sanin Subi daman bata ƙaunarta. Bata iya cewa komai ba, kawai kai ta kaɗa bayan ta ɗago Zaina ta share mata hawaye tana faɗin, ki daina kuka, matuƙar ina raye haka zan mai da ke gaban iyayenki, ko ƙwarza ne ba abin da zai same ki. Kai kuma ƙaton banza sakarai, wallahi sai na kulle ka, sai ka gane da wa kake zancen. Ke kuma ƙaramar 'yar iska, ba zan ce miki komai ba, ki saurari maganar uwar mata. Dizi na gode sosai, Sadiya mu je ciki. Ta ƙara shafaɗa tana kama hannun Zaina zuwa ɗakin. Har sun kai ƙofar ɗakin daga Subi har Shafson sun kasa magana saboda sanin Sholi za ta aikata. Suna shiga ɗakin Farida ta maida ƙofa ta rufe kawai sai wajen ya ɗau ihun Rufi da abokanta da su abokansu Jiddo da Shafson. Ran Shafson ya ɓaci ganin Dizi ta kalle shi ta saki tsaki ta wuce kawai sai ya shaƙe Subi yana faɗin ta biya shi kuɗin sa. Ganin za ta mutu ne mazan da ke gidan suka ƙwace ta, amma fa ta ci na jaki domin har ta taɓa 5K.
Cikin kuɗin nan 15K kaɗai ya samu a ciki, kuma ba wanda ya ƙwace ta, banda ma dariya da busan sigari babu abin da surufi ke yi. Duk Zaina da Farida na ɗaki suna jin su, ba su ƙara fitowa ba. To mai sauraro, bari mu dakata a nan da karanto muku wannan littafi mai suna Zaina Zain, mallakar Jamila Umar Janaf.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade